Kamar yanzu akwai wanda suke fahimta wai farko da addini ƙauyanci ne, wai kawai ka zama bawan Allah na ƙwari, suna ganin wai kai ba ƙauye ne. Har ma gani ake wai wanda ke harkar addini wai duniya ce ta kishi. Har ga Allah, duniya ba ta ƙi mu ba, kuma mun amince a duk ni'imar duniya babu ni'imar da ta kai addini. In ba fa dan addini ba, yanzu wannan araman fa da wata na gidan goge ne a yanzu haka, wallahi. In ba haka ba, da yanzu yana can filin dambe. Kuma daga kaga arama ka san a dambe, ai ka san shi ma shago ne. Ai wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo go ya zo duniya kaman bai zo ba. Ai kai daga ka gan shi ka san wani shago ne. Amma saboda tasirin addini, ka duba shi a cikin nutsuwa a zaune da duk ƙarfin sannan, babu wanda ya taɓa mara a masallacin nan. Amma in babu addini fa, abin da ake koma shine might is right. Duk wanda ya fi ƙarfin ka, ba abin da kai daga ya ganga sai zabga maka mari, saboda ya fi ƙarfin ka. Amma fa ba abin da ke gyara mutane irin karantarwa ta addini. Ita take mai da mutum nutsatse. In ba dan karantarwar addini ba, wasu waɗanda suke hidiman addinin, in fa da sabon Allah halal ne, in aka buɗe kan ainihin chapter sabon Allah, mai sabon Allah yanzu zai gane wallahi shi ba ƙauye ne a sabon Allah. Amma me yasa ba su yi? Saboda Allah ya ce kada a yi. So bin addini ba ƙauyanci ba ne. Duk inda ka je addini a duniya, addinin ka ba ƙauyanci ba ne. Addini ya koya maka gaskiya, ya koya maka riƙon amana, ya koya maka tausayin musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Addini ne ya koya maka ka ciyar da wani fi sabilillahi. Don addini kake ɗaukan kuɗi aljihunka ka taimaki wanda yake da buƙata. Duk wanda mai karantar da mu addini ne. In ba addinin ba, da ba haka muke ba. Don haka shi addini ba ƙauyanci ba ne, wayewa ne.